Radiyallahu anhuma annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ma min insanin yaqtulu usfuran fama fawqaha bighairi haqqiha illa yas'alu Allah anha yawm al-qiyamah. Qila ya rasulullah, wa ma haqquha? Qala haqquha an tadhbahaha fata'kulaha wa la taqta ra'saha fatarmiya bihi. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim wa qala sahihul isnad. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Abdullahi ɗan Amr ibn al-As ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce: ma min insanin, ba wani mutum, ya qatulu usfuran, da ke kashe wani tsuntsu da ake kira usfur, sunan tsuntsu ne. Me sunansa da Hausa? Usfur. Garo. Garo mahaukacin tsuntsaye. Kusan garo? Shine usfur. Yaya garo yake? Tsuntsu ne ɗan ƙarami. Ƙarami, eh? Ɗan ƙarami. Tsuntsu ne ɗan ƙarami, shine garo. Amma yana da rigima, shi yasa ake kiransa garo, mahaukacin tsuntsaye. To wannan tsuntsun ɗan ƙarami shine usfur. Muna tare? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min insanin, ba wani mutum, ya qatulu usfuran, da ke kashe tsuntsun nan da ake kira usfur, wani ɗan tsuntsu ne ɗan ƙarami, baya da girma, fama fauqaha, ko abin da a saman usfur. Ba wani mutum kenan da ke kashe wani tsuntsu, tsuntsun nan ƙarami ne ko babba, bai gaira haƙƙi, ba tare da haƙƙinsa ba, illa yas'alullahu anha, face Allah ya yi tambaya game da tsuntsun nan yawmal qiyamah, ranar kiyama. Duk wanda ya kai tsuntsu ba bisa haƙƙi ba, da garo zuwa tsuntsayen da nafi garo girma, duk tsuntsun da ka kashe ba bisa haƙƙi, gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka don me ka kashe shi. Muna tare? Ƙila sai an ka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma haƙwa, me haƙƙin tsuntsu? Tunda ya ce ma min insani ya qatulu usfuran ma fawqa bi ghairi haqqiha, ba wani mutum da ke kashe tsuntsun nan garo da wanda ya fi shi girma ba tare da haƙƙinsa ba. Sai sun ka tambaya sun ka ce me haƙƙin tsuntsu ya manzon Allah wanda ya kamata a kashe shi saboda shi? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙwa, abin da a haƙƙin tsuntsu wanda ya halatta aka yi saboda shi, an tadhbahaha, ka yanke tsuntsun, fata akulu, haka dafa ka ci. Don me da ka kashe tsuntsun? Saboda ka ci. Amma yara matasa da yawa kaga ganin sun kama tsuntsu a yi wasa da shi, yan an ƙare a fige mai fikafikai a sake shi, kaga an wahalshe shi. Ko kuma ma a yi ta gana mai azaba har ya mutu. To sai Allah ya yi ma azaba kai ma gobe kiyama, sai Allah ya tambaye ka dai tukun. In kana da dalilin yin haka nan ka kawo, in baka da, wanda kai yi mai haka nan za a yi maka. Muna tare? To shine sun ka tambaye sun ka ce wa ma haƙwa, me haƙƙin tsuntsu ya manzo Allah da ke sa a kashe shi? Ƙala, annabi ya ce haƙwa, abin da a haƙƙin tsuntsu, an tadbaha, ka yanke tsuntsun, fata akula, haka ci. Dama ka kama tsuntsun ne domin ka ci. In ka kamo, mi an ka ce ka yi? Ba ka tsaya ka yi ta wasa da shi ba, ka cire mai fuka-fukai, ka wahal da shi, a'a, a'a. In ka kamo, ka yanke, ka ce bismillah, ka yanke yanka na shari'a, a tai a dafa a ci. In ka yi haka nan baka da laifi wurin Allah. Muna tare? Amma a kama tsuntsu kawai saboda wasa, a yi wasa da shi, a galabaitar da shi har ya mutu, ko a cire mai fuka sai ya galabai sannan a sake shi, bayan ka riga ka cire mai fuka-fukai. To wannan duka ka shirya amsar da zaka ba Allah, Allah zai tambaye ka. Shine annabi ya ce abin da a haƙƙinsa shine ya yanke tsuntsun ya ci. Wala taqta ra'saha, kada ka yanke kan tsuntsun, fatarmiya bihi, kai jifa da shi, irin yadda ake yi. Mutane yaran jahiliya haka suke, an kama tsuntsu sai a yanke kan, a jefar da kan, a jefar da tsuntsun. Kaga ba ci za su yi ba, saboda mugunta kawai. To duk wanda ya kama tsuntsu ya kashe tsuntsu ba don ya ci ba, to wannan ya shirya amsar da zai ba Allah, Allah sai ya tambaye shi gobe kiyama. Kaga ashe kenan tausayin da anka ce ba gare mu mutane ɗaya ba, har duk halitta Allah, dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, duk an nemi mu tausaya musu. Muna tare?
To sai ya ce rawahun Nasa'i, Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisin, wal Hakim, da Imamu Hakim, wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasan. Kaga hadisi mai ya tabbata kenan ko? To hadisi na gaba wajen uku jere da juna duk la'ifai ne. Ina ganin mu tsaya haka nan ko? Madalla.